Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa mu kai tsaye daga nan babban birnin tarayyar Abuja, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na siyasar Najeriya a yau. To a yau za mu taɓo wasu muhimman al'amura da suka shafi rayuwar al'ummar ƙasar nan da ita ga ƙasar har namu ƙasar mu Najeriya, ƙasa abin alfaharin mu, ƙasar haihuwar mu wato Najeriya kenan. Don haka a yau kuma muna tare da wanda kuka saba ganin fuskarsa a wannan tasha ta PNB da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayya, wato Malam Ibrahim Sha'ibu Gadan Gayan. Malam Ibrahim, muna maka marhabin lale.
Barka da Alhaji Abdullahi, jama'a masu kallon mu, barka da warhaka.
Hakanan kuma muna da wani bako wanda yake za mu yi magana shi ta wayan tarho, wato Yushau Aliyu kenan, wanda dama kun saba gani, kun saba ji, ya saba gabatar da gudunmarsa 100% wajen tabbatar da samun nasarar shirye-shiryen mu a wannan gidan rediyo na a gidan talabijin na PNB da ke zuwa muku daga nan yankin Abuja. Shi ma za mu taɓo shi domin shi ma ya ƙara mana bayani na fahimtarsa ga batun da za mu tattauna. Kuma batun da za mu tattauna a kai yau ya shafi harkar albarkatun man fetur ne. Kun sani cewa a 'yan kwanakin baya, a 'yan makonnin baya, shugaban kamfanin mai na Dangote, Aliyu Dangote, ya bayar da labarin cewa zai shigo da motocin masu amfani da man gas, wanda manyan motoci ne na jigilan ko kuma dakon mai na man fetur da sauran albarkatun man fetur da yake tacewa a matatarsa zuwa sa'an ƙasar nan daban-daban. Wannan ya ba da dama domin ya inganta hanyoyin samun kuɗin shiga a kamfaninsa. Kuma jin haka ƙungiyar nan ta direbobin tanka na mai na ƙasa wato NUPENG suka yi murna da jin wannan labari, sai dai kuma murnar su ta koma ciki domin sun fahimci cewa baya da niyyar ya bar direbobinsa su shiga cikin ƙungiyarsu. Kuma kun sani cewa a lokacin da aka aiwata wannan abin sun lura cewa ana fidda ganga lita 1,408 a kowace rana. Wannan kuma a ma'ana waɗannan ganguna idan aka fitar da su tare da mota, kuma kowace mota suna iya, ko kuma direba zai iya biyan wannan ƙungiya naira 1,000. Idan ka harhaɗa 1,000 nan zuwa wannan yawan miliyoyin nan, za ga cewa kowane rana ita wannan ƙungiya tana samun kuɗaɗen shiga masu yawan gaske. Kuma sai gashi ta leƙo ta koma, ko tana neman ta leƙo ta koma ɗin. A haka ne aka shiga takin saƙa tsakanin ƙungiyar direbobi na ƙasa NUPENG da kuma kamfanin mai na ƙasa. A daga baya dai ofishin DSS, wato ofishin masu lura jami'an farin kaya, wato masu jami'an tsaro na cikin farar kaya, suka kira ɓangarorin biyu suka zauna da su aka ƙulla yarjejeniya. A cikin yarjejeniyar an amince cewa lallai duk wani direba da yake tuƙa tanka yana da dama ya shiga ƙungiya ko kuma a'a. Ma'ana yayin da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa take tabbatar da cewa duk wani ma'aikaci yana ƙarƙashin ƙungiyarta, amma kuma a lokaci guda wannan dokan bata zama kowa dole sai ka zama ɗan wata ƙungiya ba. Kana da dama ka zaɓi ƙungiyar da kake so ka shiga, ba sai wanda ake so ka shiga ba. Wannan ya sanya aka sami ƙiƙiƙa, aka samu rashin fahimtar juna, amma daga baya dai aka sasanta, kowa ya aka ce to za a bar su direbobin Dangoten su zaɓi na mazaɓa ko shiga wannan ƙungiyar ko kuma wata. To akan haka ne aka tashi. Kuma daga bisani sai tunda su ma ƙungiyar NUPENG ɗin suna da mutanensu a wannan kamfani na NUPENG, suna da Members ɗinsu ko da tsofaffin mai a cikin wannan ƙungiya ta Malam Ibrahim, ta wannan ƙungiya ta a cikin direbobin.
Na'am. Na'am.
Saboda haka suna tare da su, suna kuma jin labarin abin da ake ake yi da kuma abin da ake niyyar yi.
Ake yi, ba shakka, ba shakka. Ƙwarai.
Kuma shi dokarsa ne a kamfaninsa na Dangote baya son ka ce za ka shiga wata ƙungiya daban wanda ba shi ne ya amince a shiga ba.
Ƙwarai. Ƙungiya, ƙwarai kuwa. Haka ne.
To wannan ƙiƙiƙaƙan shi ne aka sake kiran taro a yau ɗin nan ma, a yanzu haka ma ana kyautata cewa ko dai ana cikin taron kuma an kammala shi tsakanin ɓangarorin biyu.
Ana kan taron. Gaskiya ne.
A ofishin jami'an tsaro na farar kaya su ne DSS, su ne suka sake dai kiransu domin a koma teburin shawara, a haɗa gemu da gemu domin a sasanta, a fahimci juna domin amfanin ƙasa.
DSS.
Ko ba shakka an babu, ko shakka babu, mun sani cewa kamfanin Dangote shine yanzu ƙashin bayan tattalin arziki akan man fetur a ƙasar nan, ko ana so ko ba a so.
Ƙwarai. Tattalin arziki a ba shakka, ƙwarai kuwa. Ko ba a so.
Domin kuwa me, a lokacin da su kamfanin mai na ƙasa, in ka tuna, NNPC suka ta cewa su a ba su dama za su gyara kamfanin matatan mai na Kaduna da Warri da Port Harcourt da ina ne,
Matatan mai. Da Port Harcourt da Lagos, ƙwarai.
abin an ba su dama. Har yau kamfanonin nan su shiru kake ji.
Shiru kake ji.
Kaga kenan ashe da ba dun kamfanin Dangote ba san inda za mu shiga ba.
Ƙwarai kuwa, gaskiya ne.
Kuma ɗan Kano ɗan ka lura shi yake ta rage farashi.
Farashi.
Ko a safiyan yau Juma'a nan an waye gari da cewa ya sake rage farashinsa.
Gaskiya ne.
Kaga kenan ashe da ba dun Dangote ba da mu san halin da za mu shiga ba.
Ƙwarai, da mun shigo har.
Ba wani babu sharrin ma da ba a yi masa ba cewa dan mansa ba yi da kyau kaza kaza kaza. Amma ko da lokaci a tsaye yake. Na san kafofin yaɗa labarai ma sun mara masa baya domin tabbatar da cewa man Dangoten yana da kyau, yana kuma da aminci, yana daɗewa bai ƙone bai lalace ba.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Wannan ta sa ya samu riba har yanzu a kan takaddaman da yake faruwa da shi tsakanin shi da ma gwamnati, musamman ma kamfanin mai na ƙasa na NNPC.
Na'am.
To a halin yanzu dai shine dai kaman za a ce mazaya ne ko wato mai cutan al'umman na ƙasar nan a yanzu dai, ba gobe ba, mu sani ba kawai akwai wasu kamfanonin da za su taso.
Mai cutan al'umman ƙasa, ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Tunda na ji an ce akwai wasu kamfanonin ma sun samu lasisin ya kafa matatun mai.
Matatun mai ba?
To kuma dai menene, ga halin da ake ciki yanzu. Malam Ibrahim, da yake kana ɗan bibiyan abubuwan da suka, ban san ko kana da ɗan wani abin da ka fahimta dangane da wannan ƙiƙiƙaƙan da kuma musayan miyau da ake tsakanin ɓangarorin nan biyu ba.
Ƙwarai. A wannan hayaniya da ke faruwa tsakanin ƙungiyar 'yan ƙwadagon man fetur wato NUPENG da kamfanin Dangote Petroleum. Wato al'amari ne da yake da impact da zai iya shafan al'umman ƙasar nan.
To, kamar ta yaya?
Tun da yanzu kusan duka al'amarin yauwa kamar ai duka al'amarin rayuwar ƙasar nan ya la'akanta ne da mai, da man fetur.
Mm, haka.
Kuma muddin ba a sami yarjejeniya tsakanin wayannan group guda biyu ba, to lalle ne safarin mai zai zama wani abu a ƙasar nan ta yadda zai shafi kowane ɓangaren rayuwarmu.
Eh,
Tun daga transportation zuwa kan farashin abubuwan da muke siya, abinci da kayan masarufi, duk wannan abin zai shafa. To saboda haka gaskiya muhimmi ne, yana da kyau a ce an samu fahimtuwa tsakanin wayannan ƙungiyoyi guda biyu.
haka.
To amma samun wannan yarjejeniya kuma da alaman wuya. Abin da ya sa yauwa dalili na ko shine ka ga na farko dai ko rashin a yadda ma direbobin Dangote su shiga wannan ƙungiyoyi ba ƙaramin cikas ba ne a gare su su 'yan NUPENG ɗin, saboda benefit al'amuran contribution da suke samu daga membobinta.
Me yasa ka ce haka? Mm. Eh, eh.
Shi kuma Dangote a matsayinsa na ɗan kasuwa, idan ya bar ma'aikatan direbobin suka kasance membobin waɗannan ƙungiyoyi, to nan ma kuma kaga shi a matsayinsa na ɗan kasuwa ko yana iya zama kaman ya ƙara ma wannan NUPENG ɗin ƙarfi na su ne suke juya direbobin fiye da shi, daga shi ke biyan sa albashinsu, kuma dukiyarsa suke kai da shi suke ci da suke sha.
Mm. Mm. Eh. Kuma shi, eh.
So saboda haka shi fa maganan kasancewa ɗan ƙungiya a ƙasar nan, of course dokan ƙasa ta ba da dama ƙungiyoyi daban-daban na masu sana'a daban-daban su haɗa ƙungiyoyinsu.
Mm. Mm.
Amma babu inda dokan ƙasa ta ce dole ne kowa sai ya shiga wani ƙungiya, one ƙungiya or the other.
Wato babu dole, sai mutum ya ga dama ya shiga.
Babu dole. Sai mutum ya ga dama.
Kuma kilan ma zai shigan sai ya zaɓi wanda yake so shiga.
Sai ka zaɓi wanda za ka zaɓa. Ba a ce wai duk wani direban tirela a ƙasar nan dole dole ne sai ya zama memba na NUPENG ba.
Mm.
To shi da yake ya san muhimmancin ƙungiya ga ƙananan ma'aikata.
Mm.
Kuma akwai ƙungiyan wannan NUPENG ɗin, sai ya ce to shi bai hana ma'aikatansa su shiga ƙungiya na NUPENG ba.
Mhm.
Amma akwai ƙungiya wanda zai iya irin wannan ayyukan.
Shine misali ƙungiya da ake kira ya ba mu ma'aikatan direbobinsa dama su kasance mambobi da wannan ƙungiya da aka ƙirƙiro wanda ake kira Direct Trucking Company Driver Association.
To, me kenan yake nufi?
Yawwa, duk kusan manufansu ɗaya ne da na NUPENG ɗin. Amma wannan ƙungiya ne na direbobin tankoki eh na Dangoten kanshi.
Amma wannan Dangote na Dangoten kai kawai.
Ai dama management ne na Dangote Group da suka ƙirƙiro wannan ɗin.
Ok.
To kaga ita ma dai ƙungiya ce.
Oh, to.
Ita ma tana da nata sharaɗan, tana da nata ƙungiyoyi, tana da nata manufofi ta.
Haka.
Yawwa, saboda barin wayannan direbobi su kasance suna ƙarƙashin NUPENG. Ni a taƙaice ma in ka duba NUPENG kamar Nigerian Labour Congress da muka sani, muhimmancinsu ya ragu. Abubuwan da ake tunani, hakkoki da ake tunani za su yaƙa ma al'umma, yanzu ba irinsu suke yi ba, su ma sun zama kusan 'yan siyasa ne.
Au.
Eh, su NLC. Yanzu da yawa misali yanzu da idan akwai wani mataki, wani policy da gwamnati ta kawo wanda ba zai yi wa ma'aikata daɗi ba, ita ƙungiya na Nigerian Labour Congress za su yi tsayin daka ta ga cewa wannan manufa gwamnati bata, wannan mataki gwamnati bata kai ga cimma wannan ɗin ba.
To ko za ka ɗan mana bayani don mu fahimci abin da kake nufi? To.
Kuma za su duk wahalhalun da za su fuskanta, duk cin mutuncin da za a yi musu, za su tsaya kan bakansu sai sun tabbatar sun kwantar da wannan manufa na gwamnati wanda suka san ba zai wa al'umma daɗi ba. Wannan mu a zamaninmu muna yara abin da muka sani kenan.
To.
Eh, to amma daga baya bayan nan sai kaga Labour Congress su ma za a shiga shawarwari da gwamnati tare da su, sai kaga an fito ana dariya ana tafa hannu, sai kaga in ma maganar ƙarin mai ne suka tashi suka ce ba za a yi ba, ƙarshen tan dai sai an yi.
To. Wato abin dai baya hana
Ah, so ƙwarai baya hana a yi a gwamnati cimma manufofinta na kawo polisoshi wanda bai yi wa al'umma amfani.
daɗi ba.
To dama ɗaya daga cikin muhimmancin haɗa irin wayannan ƙungiyoyin kenan, saboda musamman shi man fetur fa yana da direct alaƙa na kai tsaye da talakawan ƙasa. Babu wanda matsalar mai bai shafan gidan shi. Komai talaucinka, komai arzikinka, in an ce yau mai ta gaza a ƙasar nan dole ya shafi rayuwar mutum. To saboda haka ni dai ina ganin gaskiya abin dubawa ne sosai, kuma ina tare da group ɗin Dangote akan barin ma'aikatansu su yi joining wannan ƙungiya na NUPENG.
To a kai kana goyon bayan a ba su da.
Zai wuya ai dole dama kowa yana da inda yake ya fi ganin dama-dama ai. Yanzu misali lokacin da aka ce an bar NNPC ta farfado da matatan man nan da ke wasu jihohi.
Eh, bari mu gani bakon da muke jira kila ya samu shigowa. Malam Yushau Aliyu, kana tare da PNB P&B TV daga nan babban birnin tayar Abuja. Kana jin mu?
Eh, ina jin ku, ina jin ku.
To a yau abin da muke tattaunawa a kai shine batun ƙiƙiƙaƙa, batun musamman miyau da ake tsakanin kamfanin Dangote, kamfanin mai na Dangote da kuma ƙungiyar NUPENG, wato ƙungiyar direbobin tanka na ƙasa da ke ƙarƙashin shugaba Williams, wanda yake suka dage kuma cewa yarjejeniyar da aka yi da su da shi kamfanin Dangote ya karya yarjejeniyar domin sun yarda cewa lallai a bar direbobi su sakata su wala su shiga ƙungiyar da suka ga dama.
Na'am.
Shi kuma yana cewa akwai wata ƙungiya na direbobinsa wanda ita ce ya kamata su shiga. Amma kuma doka suna cewa ai doka ta ba da dama ne direba kawai ya shiga ƙungiyar ta ƙasa ko kuma dai ta ƙungiyar ta direbobin ta ƙasa ba ta na kamfanin Dangote ba. To wannan ya sa kamfanin ko kuma in ce jami'an tsaro na farar kaya suka gayyaci duk ɓangarorin biyu domin a koma teburin shawara. A yanzu haka ma ana nan ana tattauna in duka ɓangarorin biyu sun samu halartar taron sasantawa. Amma bari mu tun da kai ɗan gwagwarmaya ne kuma ka saba bayyana ra'ayoyinka akan matsayin gwamnati da ƙungiyoyi da sauransu, don da kai ma ɗan ƙwadagon ne. Me ka fahimci in za a ce kai mana waiwaye a dan tafiya domin kai mana shimfiɗa kake ganin ya haifar da abin da ake ciki yanzu tsakanin kamfanin Dangote da ƙungiyar NUPENG, wato direbobin tanka na ƙasa?
To, za ka duba tarihi guda biyu ne. Na ɗaya tarihin ita kanta ƙungiyar NUPENG da kuma yancin da take karewa na direbobinta, kuma haƙoƙin 'yan ƙasa waɗanda suke amfani da wannan dama ake abin da aka dama da haƙoƙin mutanen ƙasa. Ɓangare ɗaya kenan. Na biyu kuma za ka kalli Shi kanshi kamfanin Dangote na direbobin da yake da su ba na matatan man fetur kaɗai ba. Hasali ma kamfanin simintinsa da kamfanin sauran kamfanoninsa yana da direbobi masu yawan gaske, waɗanda lokuta da dama a waɗannan direbobi sun yi aiki a ƙungiyoyin da suke kama da ƙungiyoyin ma'aikata daban-daban. Idan ka ɗauki waɗannan ƙungiyoyi, waɗannan dalili shine su ƙungiyar direbobin a tirelolin da ke ɗaukan mai ne. Amma ƙungiyar direbobin da ke dakon kayayyaki kuma na daban-daban su shigo, sai ka duba Dangote. A wani irin yanayin waɗannan direbobi shi irin gudunmawa su ba tattalin arzikin ƙasa, kuma wani irin matsaloli suka haifar ma tattalin arzikin ƙasa. Amma dukkan ka aika waɗannan kasance abin da ya ke faruwa a yanzu ba zai rasa nasaba da abubuwa da dama wanda tun farkon kamfanin Dangote, wato hukumar NNPC ne da kanta ta fara ƙoƙarin ta aibanta wannan kamfani, ta kuma aibanta shi kanshi abin da kamfanin ya samun ma ƙasan wanda ya zama alkhairi ma ƙasan. Kuma ba shi kaɗai ba, dole ne duk sanda za ka kalli kamfanin Dangote, wannan matatan man fetur, kai mata kallo na basira. Shin me ake nema a yi? Na farko, ba a tunanin cewa Dangote zai samar da wato tireloli na dakon mai ɗin shi kanshi, wanda kuma zai yi dakon ne ba tare da wani farashi ba, wanda kuma zai da taimakon tattalin arziki ne da kuma waɗanda za su yi mu'amala da kamfaninsa. To su kuma waɗannan direbobi da aka ɗauka ko kuma za a ake ƙoƙarin a kare mutuncin su su shiga ƙungiyoyi, ai ƙungiyoyin ne matsaloli da shugabannin ƙungiyoyin. Haka kuma shi kanshi Dangote yana da kyau shi ma a kalle shi ta haƙƙin ma'aikata da biya musu buƙatunsu da lafiyansu da kuma kula da abubuwan da su ma za su yi ma 'yan ƙasa, saboda kusan kullum ko kusan kowane lokaci idan ka ji an ce direba ya karya doka ko ya taɓa mutane ko ya haifar da wani haɗari, za a ce direban Dangote ne. To kuma lokuta da dama waɗannan ƙungiyoyi, musamman ƙungiyar ita NUPENG, mun ga yadda sai gudanar da aiki na tirelolin da ba kamfanin Dangote ya ɗauke su aiki ba, a tireloli ne waɗanda suke dakon mai daga matatun mai ko kuma daga ma'ajiyoyin mai zuwa ɓangarorin tattalin arzikin ƙasa, da kuma yadda abun da bai taka kara ya karya ba sai a ce an tafi yajin aiki ba tare da kula da haƙƙin tattalin arzikin da waɗannan mutane suke ba da gudunmawa kuma aka dogara da su ba. Saboda haka ina ganin duka waɗannan
Manufa na gwamnati wanda suka ga zai cutar da al'umma, su fito fili su ce wannan manufa in fa aka ɗauke shi to ga illarsa ga al'umman ƙasa.
To su fito fili su yaƙi wannan. Ga
Da yadda muka san tahiyar ƙungiyoyi kenan.
ƙungiyoyi kenan.
Amma yanzu kusan shekara 10 ko 10 da kaɗan hakan nan ba hakan ake samu ba.
To
Misali sai ka ga an je yajin aikin nan, ba wanda yake shan wahalan yajin aiki kamar talakan Najeriya.
Shi ne ya fi kowa wahala.
Zai rasa ci, zai rasa sha, wanda dama suna asibiti ƙila operation ko tiyata za a yi musu har su zo su rasa rayukansu.
Wani kuma sai wani kuma sai ya fita ne a kullum yake samun abin da zai ciyar da iyalinsa.
Ai an fi yawa wa'annan sun ma fi yawa. To kai ka ce a je yajin aiki, an je yajin aiki akan misali an ƙara farashin mai ₦20. To an wahala, mutane sun wahala kwana 7 ana yajin aiki, an wasu sun mutu, wasu sun ji ciwo, kuma an dawo bayan yajin aikin still wannan ƙarin da an yi ta. Ina riban wannan abu?
To me za ka ce game su kamfanonin su kuma a wani ɓangaren da su ba su ɗaukan mataki na kyautata jin daɗin ma'aikatansu?
Yawwa.
Ba sa son a je yajin aiki ne saboda su suna ganin cewa idan aka bar 'ya'yan suka shiga ƙungiyoyi to za su riƙa taka musu birki, duk da cewa an san cewa wani lokaci su 'yan ƙungiyar ƙwadagon sukan wuce gona da iri har ma ya shafi kamar yadda bayanin da kake yi, mutane suna yin asara har da na rayuka.
Na'am. Eh, gaskiya ne.
Amma menene wani irin ya kake duba da irin yadda su kuma su kamfanonin ba su biyan bukatun ma'aikatansu?
Wato musamman kamar wannan sabon hali da ake ciki na maganan Ma'aikatan Dangote da NUPENG ɗin nan. Kaga ai shi yasa da yake mutum ne mai hikima mai basira ta wajen tattalin ilimin tattalin arziki. Ai shi yasa ya ce to tun da magana dai dama na ƙungiya ne. Kuma dole ma'aikata su nemi ƙungiya da zai kare mutuncinsu da 'yancinsu da hakkokinsu.
Yawwa.
Sai ya ba da dama to a ƙirƙiro ƙungiya nasu wanda ba za su wuce gona da iri ba. A kaga ƙungiyar nan tun da akwai su a ƙungiyance ba dama a ci mutuncinsu. Duk direban da ya rasa ransa akan aiki dole ne a duba hakkokinsa a biya iyalansa. Duk wanda ya ji ciwo, ya yi haɗari, ya samu naƙasa, ba za a ce eh an watsar da shi yau ka gama aiki ba. Dole a dubi irin hakkokinsa da za a biya su da shi da iyalansa, yau taimakon da zai samu.
Da taimakon da zai samu.
So wa'annan irin wa'annan rights ɗinsu dole ne a wannan ƙungiya na Direct Trucking Company Driver Association ɗin nan dole za su ɗauki wannan nauyin.
Haka.
Amma maganan a ce har ma zuwa yajin aikin in suka ga dama za su yi, amma ba tare da ya ji al'umma ciwo ba.
Kuma bai shafi su kansu kamfani ba.
Bai shafi kamfani ba.
Tunda duk ana hannun dama ne ke wanke na hagu.
Na hannun hagu. To kaga bambancin wa'annan ƙungiyoyin da irin na NUPENG kenan. Ni da kake gani na ɗin nan na yi ƙungiya na ƙwadugo, na yi sakatare na Kaduna State Public Civil Service Union. Na san irin gwagwarmaya da da muke yi. Amma daga baya harkan ƙungiya ya zo ya canza, ya zamana da ku za a sha shayi, ku zo ku yi shara, ku tafa hannu ma da waɗanda kuka je ku nemi 'yancin al'umma.
Dama wani ya ce idan kaga an taro ana taro, an aka gama taro kaga ana tafa hannu, to an cuci talaka.
Eh,
Ba a gaya ma juna gaskiya ba.
to ka gani. Ba gaya juna gaskiya ba. Sannan kuma wannan manufan da gwamnati take so ta yi wanda ba ana ganin zai cutar da al'umma nan, at the end of the day sai an yi. Yanzu ka gaya min wani ƙarin farashin mai ne gwamnati ta zo ta yi lebo ta je yajin aiki aka dawo ba a yi ta ba? A gaya min da Allah akwai. Ana yi.
Haka ne.
Saboda haka ni gaskiya wayannan NUPENG suna ta kansu ne, suna ta aljihunsu ne, ni a nawa tunanin. Don ba ƙaramin kuɗaɗe suke samu saboda taxes ɗin da suke taxing kowane direba ba. Eh, suna kare jami'ansu ne kawai.
To tunda ka faɗi haka, tunda ka faɗi to to kuma ai kuma kila wani ɓarayin kuma za a ce ba su da laifi tunda abin na son zuciya ne, kila suna son zuciyansu, ba ganin wanda za su ce ai ba laifi ba ne son zuciya.
Eh, yawwa. A'a, son kai laifi ne in har zai shafi al'umma da yawa.
Son kai. Haka.
Ai abin da ya sa ka ga muna wannan kumfan bakin saboda mun san wannan al'amari idan aka bar suka tafi zai shafi jama'a da yawa.
Zai shafi jama'a da yawa.
Za a wayi gari yanzu haka duk ran da suka ce eh tanka drivers duk sun je yajin aiki, da na Dangoten da na sauran kamfanin da na kwada kwa, economy ta tsaya cak, Alhaji.
To ganin cewa ƙungiyoyi da dama kaga ya shawara su ƙungiyoyin masa ba za ma su kakkafa tunda suna samun kuɗi sosai, me yasa ba za su kakkafa matatan mai ko da irin ƙanana ɗin nan ba ne?
Su gwada za su iya. A ga mai fili ai ba zai yiwu ba ne.
A to ai ina ganin wai tunda suna cikin halin ya ba zai yi ba, saboda me kace ba zai yi ba?
Abin da yanzu misali a bar ma ƙungiya, a bar ma gina kamfani na masu hannu da shuni da kuma ƙungiyoyi da muke faɗa.
Wai haɗa ƙarfi da ƙarfi za a yi ai.
Gwamnati da kanta
Ƙungiyoyin su haɗu kansu da NUPENG da wani da TUC da ƙwadago da sauransu.
ai mu da haka zai faru muna da hakan zai yiwu duk ɗan Najeriya yana so. Ai dama competition yana da kyau a ƙasa.
To har da NUPENG ɗin fa muke nufi.
Har da NUPENG ƙwarai, ba kana nufin irin su NUPENG ɗin nan da su har NLC ɗin ma su PENGASSAN su waye duk su zo ko ba haka ke nufi ba?
Eh, PENGASSAN da meye da sauran. Eh su eh ƙwarai.
Su ma su yi nasu ya zama in competition to na Dangoten, ko ba haka ke nufi ba?
Yauwa, eh haka nake.
Ai in hakan zai samu ai duk mu ci gaba ne a al'amarin a talakan Najeriya.
Amma ba za su yi ba kana ganin saboda suna son ci bulus ne kawai.
To yawwa, wannan ɗan taxes ɗin nan da suke samu suke rora every time ba ai shine kawai, Alhaji. Ni dai na tabbatar duk wani ihun da ɗan ƙwadago zai a ƙasar nan a yanzu dai kam.
Ka
A yanzu dai kam gaskiya ba ɗan talaka ake yi ba.
Ana suna ma kansu ne kawai.
Akwai special manufa da suke na kansu.
Amma kila ba dukansu ba, kila akwai wasu wanda suke saboda Allah suna so su taimaka ma talakan.
Ba a rasawa ba, amma kaɗan ne. Amma gaskiya kaɗan ne.
Haka.
So mu dai kawai abin da za mu ce a nan shine su kamfanonin management na Dangote su muna tare da su a wannan mataki da suka ɗauka, amma fa su san ma'aikatan nan nasu da suka hana su su joining NUPENG su zanna da su.
To
Su zana manufofi mai kyau da zai kare hakkokinsu.
In suna son su shiga kar a hana su.
Yawwa, ai dama right ne. In mutum yana shi shiga ƙungiya an baka doka, constitution ta ba da doka, amma bata ce kuma dole duk
In ya ga dama eh wai shiga rijiya ya rage ga mai niyyar shiga rijiya.
ya to ka gani.
Ko ya tsalle ya faɗa, ko ya shiga taka, ko ya dire.
Eh, an ce kuma in waye zai haɗa ka saka mishi ƙoto ko?
Wai in mutum zai haɗa gatari sai ka saka mashi ƙota ya haɗiye.
Shi ne kawai magana. Shi ne kawai magana.
Alabashi in ya je shi ya sani.
Eh. In sun san ciwon kansu
Amma ya kamata a ba mutum shawara ai kar ya yi hakan saboda illar
shi ya sa muke ba su shawarar kar su shiga can. Eh, su tsaya kar su shiga, kar su haɗa kai da NUPENG ɗin.
kasu.
Su tsaya inda suka yi creating nasu wannan union da
Eh, amma ka iya tuna yarjejeniyar da aka ce an ce ne a bar su. Shi ni direban Dangote ne, kuma ina so in shiga NUPENG, sai a ce ban da E2 in shiga.
An baka right ka shiga.
Oh, to shi.
Amma kuma ga option. Ga wannan, ga wannan.
To shikenan, na fahimce ka.
To amma kuma ka tuna, yaƙi 'yar zamba ce.
Da ɗan gari, daga ɗan gari kuma aka yi cin gari.
Aka ci gari. Yawwa, to ka ji bayani ke.
To jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tare Abuja, a nan ne za mu sa aya a cikin shirin, sai kuma idan Allah ya kama wani lokacin. Amma kafin nan bari in yi amfani da wannan dama domin miƙa godiya ta musamman ga shi Malam Ibrahim Sha'aibu Gadangaya.
Na gode a tabbata.
To da shi kuma wanda ya bamu gudunmawarsa ta wayan tarho, wato Yusuf Aliyu, masanin tattalin arziki kuma ɗan gwagwarmaya, ɗan ƙungiyar ƙwadago kuma mai kare radin talaka. Muna godiya da gudunmawar da ka saba bamu a wannan tasha ta PMB da ke zuwa muku daga nan babban birnin tare Abuja. Don haka a madadin hukumar gidan talabijin din na PMB, ni Abdullahi Umar Kwarbai da na gabatar nake cewar sai wani jikon.
Masha.